Sai bayani na uku akan wani matsayi za ka tashi a ranar tashin ƙiyama akan kai bawan Allah subhanahu wa ta'ala ne. ‘Yan uwa musulmi, ku misalta, kwatanta rayuwarku da ta annabawa da ta manzanni, ba ta wani malami ba. Manzo da annabi bayan Allah ne, kuma ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana matsayinsu a ranar tashin kiyama da kuma nan duniya. Ba su kaba'ir, ba su asgar, amma suna lamama, abinda bai kai wato kaurin sillili ba, amma duk da haka ba a ƙyale su. Je ku nemi wannan ilimi. To amma mu sai mu ce muna kaba'ir da saga'ir, kuma mu ce kuma Allah zai gafarta mana. Ba shakka, ba ruwana, ni ma kaina kullum ina fata Allah ya gafarta mana akan bida'a, ba akan kaba'ir ba. Bida'a kaba'ir ce, amma akan bida'a ba akan azama ba. Ban sani ba, shi yasa na yi ta. Na uku shine shayaɗi, bai ci shaitan ba, shayaɗi, shaitan. Kuma wannan ana samun bayani daga wannan aya ta Alƙur'ani. Alam ahad ilaikum ya bani Adama, gaba ɗayanmu, Allah ta abudu shaitan. Wane ne shaitan? A aljanna sunan shi Iblis. Kun san abin da ya faru tsakanin Iblis da Allah subhanahu wa ta'ala a mataki ko guda tara ne a cikin Suratul Hijr. Ilimi fa yana sa mutum ya shiga wuta, kuma shi ne kuma ya sa Iblis ya shiga wuta, ya ƙi bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. To kun san mu masu aikin asibiti fa muna fa da kunne da Iblisa. Allah ya ba mu ilimi, muna iya cewa mu ma muna yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ko kuma yake yi. Amma sai ce mana fatu bil shamsi minal magharibi, kana iyawa. To ba za mu iya ba. Fatu biha minal magharibi, to ba za mu iya ba. So duk abin da kake takama da shi, kasancewa kai ba kowa ne ba. Kuma Allah ya ce kada ka ce za ka je ka bauta ma shaiɗan akan waɗannan abubuwa da suka faru tsakanin shi da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu tafri'a ne da kuma tawbih. Wa hiya taqri'al kufra wal mujrimina, ay alam usikum wa amurukum ya bani Adama alal sunnati rasul Allah ta abudu shaitan, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada ku bauta ma shaitan. Wa abuduni hadha siratal mustaqim. Ay abuduni bi tauhid wa ta'ati wa imtithal amri, wa hadha huwa alladhi sahihun wa tariqul halqil mubin. To wana musulmi, kusa abin da shaitan yake cewa, ukfur, zai baka umarni. In ka kafirta fa, inni bari'un minka Inni akhafu Allah rabbul alamin. Kaga sai ya haɗa tauhidi da kuma shugabanci. To 'yan uwana musulmi, ku bi sannu. Kun ga dai abubuwa dai guda uku, duk ɗaya ne fa ake nufi. Na ɗaya dai son rai, na biyu malamai, na uku babban malami shine shaiɗan, da babban son rai shine shaiɗan. Wato abubuwa ne masu sauƙi ana ta maimaitawa, amma ba mu fahimce su ba har yanzu. To an ce salafai, ga abin da kenan salafai suka ba da bayani a kan shi kenan. Amma shi ibadar shaiɗan ba iyakar ta ba kurun a kan sallah ne ko kuma nusuk. A'a, ai ɗa'a ce, biyayya akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sharaɗa ga mutane akan hukunce-hukunce wanda suke an bambanta su da kuma sanannu ne ana ganin su. Hukumomin Allah, hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kazalika, sai shaiɗan ya ƙara ba da bayani. Inna Allah wa'adakum wa'adal haq. Ya ce idan kuna cikin wahala zai aiko maku da mutum da littafi, ku fita daga cikin wannan wahala da wulakanci. Wa'adallahi. Wa'adal haq. Fi sabilillahi. Wannan ba ana nufin rayuwar ba kenan. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yanzu? Sai kurun ku je Makka ku ce ko ɗakin masallacin shi ku ce wai kun je ku gan shi, ku fara ganin shi a nan. Duk wani wanda ya ce zai tashi a wannan rayuwa tamu ya je wai shi ya je Madina, ƙarya yake. Ga Madina mu nan, ƙofar gidanka da gidanka da ɗakinka da gadonka, ita ce Madinarka. Kai kana kabarin, kai ma kana kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi me yake ciki, kai me kake ciki? Wa wa'adtukum, ni kuma na yi maku alƙawari. Fa akhlaftukum, na gaza. Wa ma kana liya alaikum min sultanin, ban da wani iko a kanku, wallahi ku bar cewa Tinubu. Ba ruwan Tinubu, ba ruwan wani gwamna, ba ruwan wani chairman na local government. Wallahi ba ruwansu a ranar tashin kiyama. Kuma ina fata za su tashi akan takdiri, ba akan shar'i ba. Da duk wani shugaba wanda ya tashi akan takdiri shar'i ya shiga uku, wuta zai shiga. Amma idan shugabanninmu tun da lokacin da musulunci ya shigo Najeriya sun tashi gaban Allah akan takadiri kauni, to wallahi babu uzuri, ba wani abu wanda zai kauda su. Dan saboda sai sun aikata wannan abu. Da saboda haka da kyar za Allah zai sa su cikin wuta, tunda shi ne ya sa su. Ya kamata mu fahimci takadiri shar'i da takadiri kauni. Ku bar cewa Tinubu in za ku yadda, amma in ba ku yadda ba ga littafi ku karanta. Kuma wani wai mutum bai taɓa karatu ba wai sai kun rana guda. Yo, shekara na nawa ina koyon yadda ake hiɗa? Shekara na nawa? Sai kurin wai kai ran nan kurin wai a baka aka ce wai ka je ka yi hiɗa. Shekara nawa za ka yi kana koyon tuƙin jirgin ruwa? Shekara nawa za ka yi kana koyon tuƙin jirgin sama? A'a, wai sai mu kurun mafalki.
Shikenan kuma daga mafarki ka zama malami? Daga ƙyafta ido ka karanta duk abin nan sharhuna 150, 162 na Imamu na Maliki daga ƙyafta ido. To, illa an da'autukum fastajabtum li. Sun ce maku an ga wata kun bi daga farko da ƙarshensa. Sun ce ana sallar Juma'a lokacin sallar azahar kun bi. To wallahi ku bi sannu. Ina fata za ku fahimci abin da nake nufi. Ban ce ku yarda da ni ba. Ni ba gaskiya ba sani, ba san gaskiya nake faɗi ko ƙarya ne ba. Kun san wani abu? Wallahi ina fata abin da nake, sunnar da nake bi, daga an ce Ali ibn Abi Talib ya yi ta, wallahi ina fata gaskiya ne, manzon Allah ya yarda da wannan abu. In ba hakan da ba na shiga uku, zan shiga wuta. Shi yasa da yawa abubuwa ba ni ibada da su, sai dai kurun dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma ya aikata, don ba a samun bambancin aikinsa da hadisinsa. Shi yasa nake cewa a gaya mani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar Juma'a lokacin sallar azahar, da kuma Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran manyan sahabbai, yaushe suke sallar Juma'a lokacin sallar azahar? Wallahi zan yi ta. In dai za ka ba da littafin da hujja in karanta, to wallahi zan yi ta. To ‘yan uwana musulmi, kun ji kenan abin da muke ciki, muna bauta ma shaiɗan. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufa qawli gurura walau sha Allah ma fa'aluhu fadharhum. Ka bassu. Allah ce mashi'a. Na ce mashi'a shine in ka aikata abu wanda Allah ya yarda da shi, to shine mashi'a. Haka kenan mashi'a kenan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatan ku fahimta, ‘yan uwana musulmi, ku gyara ni idan na yi kuskure. Assalamu alaikum.